Na saurari wa'azinsa na Yola.
Ka saurari?
Na saurari wa'azinsa na Yola.
Na'am.
A cikin wa'azinsa na Yola na ji tufka da warwara da yawa.
Okay, na'am.
Na ji tufka da warwara da yawa, na ji abubuwan da ni kaina na ba haka ba ne.
Allahu akbar, na'am.
Sakamakon abin da ko ya faɗa a wani guri, kuma wajinan sakamakon wasu abubuwa da suka faru.
Na'am.
Sannan abu na biyu, in ka saurari maganan Kabiru Gombe na Yola, za ka fahimci matsalar abubuwa guda biyu ne.
Na'am.
Kawai matsalar ta shugabanci ne da kuɗi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Tunda yana maganan an sa wa Sani Yahaya babban kujera, kenan shine oga kwata-kwata.
Ya yi wannan magana.
Yawwa, kaga kenan su suna da ja akan cewa ba shine oga kwata-kwata ba, Balalau ne oga kwata-kwata.
Kwarai da gaske.
To kaga jayayya suke akan su ba su amince da shugabancin ya zama oga ba.
Na'am.
Kaga kenan akan shugabanci ne.
Akan shugabanci.
Sannan ya zo ya yi maganan an tara miliyan 70, amma su miliyan 5 aka ba su, kaza kaza. Kaga wannan kuma ya nuna akan kuɗi.
Kuɗi ne tabbas, barakallahu fik, na'am.
Duk abin da zai je ya dawo a ƙarƙashin maganganu biyun nan ne. Sauran abubuwa duka kama-kama ne kawai.
Allah ya saka mana alkhairi malam.
Magana a fahimta ta, ka je ka sake sauraron wa'azin nasa, magana ɗaya ce ya yi out of maganan shugabanci da kuɗi.
Na'am.
Shi ne maganan wani malami ya zo ya yi wa'azi a kan mazhabar Malikiya ita ce a sahul mazahib.
Ita ce.
Sai suka ce to ai an ce ba za a sake yin wa'azi kan abin da ya shafi bambancin fahimta ba, kaza kaza kaza.
Na'am.
To idan baka manta ba, ka je ka bincika, tun da aka haɗa ƙungiyar Izala wanda ya fara kawo controversy shine Jalo Jalingo.
Na'am.
Ka bincika a hankali, ai mutumin da baya bibiyan al'amarin shine abin zai kulle masa.
Zai kulle masa kai tabbas.
Ka bibiya, Jalo Jalingo shine ya fara fitowa da maganan na farko, ya ce duk wanda ya sallah hannunsa sake ba shi da sallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kaga wannan abu ne da ake da saɓani a kai, amma Jalo ya zo ya faɗi haka.
Tabbas.
Na biyu, Jalo ya zo ya ce ba Sama'ila Idris ne ya kafa ƙungiyar Izala.
A wannan ya samu mutane bom sosai, an yi complain.
To kaga wannan ma abu ne wanda is a very controversial abu.
Controversial matsala ne tabbas.
To Jalo shi ya fara kawo wannan matsalar.
Tabbas, ƙwarai da gaske.
Amma kaga ya ce ba su suka kawo ba, Malam Talha ne ya kawo da ya zo ya yi wa'azi akan mazhabar Malikiya a sahul mazahib. Duk abun malam akan shugabanci ne da kuɗi.
Allah ya saka ma da alkhairi.
Wallahi malam, ba akan maslahar al'umma ba yake ta wannan surutun, akan maslahar su ta kansu ne. Cewa an danne su a shugabanci ba kuma ba su kuɗi ba, shine kawai matsalar wallahi.
Ya zo ya kaɗa mana hankalin al'umma malam, har samu na ake a ofis da masallaci, malam me zaka ce mana akabun nan? Malam raina ta ya ɓaci malam, ni da na tashi sai ni condemn nan zuma gaba ɗaya, na ce to kai jama'a, kowa ya kama bakin sa shiru. Ka zo ka koyi addini ne ko ka je ka koyi kulla soyayya da gaba akan wani? Na ce ba wanda ake kulla soyayya ko gaba akan sa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Dan wani yawo malam biyayya, wani ko yawo Kabiru Gombe biyayya, ba shine zai sa ka tsane shi ko ka ƙi shi ba. Ka duba wa ake kulla gaba da kuma kulla soyayya a kansa, shi ne annabi. To wallahi shine samu aka yi na mafita, sai yanzu na ƙara jin kiliya abin da yake faruwa bakin ka ba.
Eh, kuma kaga wato wannan maganganu ne wanda ne na analyzing ɗinsu, ba wai ƙage na masa.
Eh, tabbas haka ne.
Daga maganganunsa ne na yanzu ai duk abin da zan gaya ma in ma reference da ya ce kaza.
Tabbas ƙwarai haka ne.
Yawwa, sai kuma wannan maganan wacce da Malam Sani muka yi ta.
Na Malam Sani.
Eh, Malam Sani Yahaya injiniya.
Na'am. Guru mai leda.
Yau ya guru. Kaga yake gaya mini cewa akwai wani abokin su wanda ya zo zai aure, ina jin na baka labari.
Na'am.
Yake sai yake zai ya gayyato Kabiru Gombe ya masa walima.
Kwarai.
Kabiru Gombe yake in yana da 120,000 zai zo, in baya da 120,000 ba zai zo ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Yace zai ba shi 80,000, ya ce ina, ba zai ba.
Na'am.
Ƙarshen ta dai suka ba shi shawari, suka ce masa kai dole he Kabiru Gombe ya zo ne, ka kira wani malami mana a cikin malaman ku na Kumo ya zo.
Umo, yes.
Kuma ya je gayyato wani malami, duk abin da aka kashe bai wuce 40,000 ba.
To ka duba fa, ka duba.
Kuma aka zo aka yi waliman, ko mutane suka taru, aka aiwatar da walima, aka watsa.
Alhamdulillah.
To kaga wato wannan ɗaya wannan, wato shi Malam Sani da ya bani labari abokinsu ne, wato hidimar bikinsu ne.
Direct, ƙwarai da gaske.
Yawwa, so maganan gaskiya kawai malam, wato kowane ɓangare, kamar yadda muka tattauna ranar a ofis.
Haka.
Kowane ɓangare suna da nasu matsalar, amma mu dama tuntuni mawkifin mu shi
Mu yau kan yawwa.
Mu mun san akan me muke tafiya.
Tabbas, ƙwarai da gaske.
Yawwa, ko da ɗin ma a haka muke, to kar mu canza.
So shi kenan, Allah ya saka ma da alkhairi.
Shi ne kawai maganan gaskiya malam.
Sai na gode, na gode.
Ko da ɗin ma ai dama a karkace muke tafiya a cikin ƙungiyar, ko ba haka ba?
To tabbas, dama mu ga ba ruwan mu, ba mu ɗiba wa kanmu abin da zai mana zafi ba, dama wai wanda ya ɗibo da zafi bakin sa.
Yau ƙwarai da gaske sosai.
Kuma ni dama maganan mutum ɗaya a gurguje shi ma ya ɗaga min hankali matuƙa, wadda ta janyo masa baƙin jini amma bai ankara ba, shine maganan Malam Abdulrazak ya haifar da ya ce dama kasun gurmin ɗan bidi'a ne, wai fa yana reference da Malam Sani a Jingir, kasun gurmin ɗan bidi'a ne.
Ai maganan wato ya haifan da kake gani, ni wa'azinsa ta fi cimar rai ma akan takaici.
Kai.
Wallahi na gaya ma, saboda maganganun da ya haifan ya faɗi, ai gaskiya ba maganganu ne wanda ya kamata a ce mutum malami mai karatu kamar sa ya zo yana irin wannan.
Wallahi ni na yi mamaki malam.
Bai kamata ba. Bai kamata ba, bai kamata ba. Kuma wato ka san me matsalar ne malam?
A sai ka faɗa shi.
A cikin Bible, na manta wace verse ne, abin nan Yesu Masihu yake cewa kana da abin nan hakiya a cikin idonka baka cire ba, ka je kana ƙoƙarin cire na ɗan uwanka, ka fara cire naka mana.
Tabbas, wai laifi
To a cikin yawwa, abin da yake faruwa shine su waɗancan da suke zargin cewa wannan ɓangaren Jos yan bidi'a ne, yan bidi'a ne, suna bidi'a, suna bidi'a.
Haka.
Su karan kansu bidi'a dubu nawa suka yi?
To ka ji matsala.
Abin da nake so a duba kenan yanzu, Jalo zai zo ya ce maka ka buɗe karatu da yi wa malami addu'a, ko ka rufe da yi wa malami addu'a, ko da wa mu'assasi addu'a, ko da wa magabata addu'a bid'a ce. Ba yana faɗin haka ba?
Ya sha faɗa, ƙwarai na faɗa.
Yana maganan cewa a zo a buɗe taro da addu'a ko a rufe taro da addu'a bid'a ce, ko ba haka ba?
Haka ne.
A yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza bid'a ce, ko ba haka ba?
Haka ne.
Ok, shi da ya zo yana karatu yana wa'azi da alaramma, wace sunna ce ta ce a zo a yi karatu da alaramma?
A garwa kalla, wallahi babu.
Maganan gaskiya fa malam, wace sunna ce ta ce a zo a yi karatu da alaramma?
Wato kawai malam renin ma wa renin wa ma akwai.
Alaramma tafi mana aya ta kaza, alaramma tafi mana aya ta kaza, wace sunna ce ta ce haka?
Wallahi malam babu, kawai wannan.
Ka zo kana wa'azi ku karasa aya da alaramma, wace sunna ce ta ce haka?
Subhanallah, gaskiya.
Wace sunna ce ta ce sai ka kura alaramma?
Gaskiya babu, har abu ana kan takbir wai ka malam.
Wace sunna ce ta faɗi haka?
Wallahi malam.
Kai, wace sunna ce ta sanya ma a zo a fara wa'azi a kirawo wane ya zo ya yi ya fita, sannan a kira wane ya zo ya yi, sannan a kira wane ya zo ya yi?
To kaga in za mu musu wannan kin su Kowa ma fa ba za a share ba ne kawai.
Wace sunna ce take haka? A'a, kwaye zai share in an fara wannan maganar?
Inna lillahi.
Ai babu wanda zai share. To ko abin da yake faruwa malam, sun ni sau da yawa nakan koma ga maganar Dan Fodiyo ne.
Na'am.
Kuma yawanci wato a wannan matsalar kawai da wanda muke tattaunawa da su da wanda muke abunan da su, kan wannan maganar nake ne da su.
Na'am.
Maganar nan da ya faɗa a cikin Ihya Sunna. Kaga daga cikin abun da idan misali aka ne da abu ya zama dole alhalin baya daga cikin addini.
Kwarai.
To kaga nan sai a ce an zo da biɗa.
Kwarai da gaske.
Amma abin da aka sako shi mai kyau a cikin addini, Amma ba a wajabta shi ba, amma abu ne mai kyau wanda ya ma kawo addinin ci gaba. Wannan sai dai ka kira shi sunnatun hasana.
Allahu akbar.
Ba za ka kira shi biɗa ba, tunda akwai hadisin man sanna fil islam sunnatan
sunnatan hasana, ƙwarai da gaske.
Akwai ko man amila amalan laysa alaihi amruna.
Kwarai da gaske.
Yawa, to kaga in ka jam'i tsakanin waɗannan hadisai guda biyu, sai ka fahimci akwai abubuwan da za a kawo su wanda da ba su a musulunci.
Kwarai.
Amma yanzu sun zama ma wasu alamu ne na musulunci.
Kamar malam, kamar kana nan a course mu da aka mana wa Islamic civilization.
Yawwa, to ka gani?
An ka abubuwa da yawan da wallahi sai ka gani in kafin ka fita course nan bai ka fara tsoron kai ka dai ma wasu, don kawai abubuwa za a jero rayuwar sahabbai ne ka kaf, sai a kawo irin namu kuma da su microphone da su class da aji da wa'azin kasa da waye, sai za a kawo su a ce to wayannan they are part of Islamic civilization.
Yawwa, to ka gani, to yanzu abinan alal misali, kamar yadda shi dan Fodi ya faɗi a farko farkon Ihya Sunna. To shi da ke bene da abun sunnatun hasana ba, sai yake kiran su biɗa hasana ko wani abu makamancin wannan kuskuren da yake.
Na'am na'am na'am.
To akwai maganan da ya faɗi wadda ta kama hankali na sosai.
Na'am.
Yace na farko rubuta alqur'ani ma biɗa ne.
Allahu akbar.
Ha, ko ba biɗa ba ce?
Biɗa ce malam.
Tunda annabi bai rubuta ba.
Bai rubuta ba kuma ba akan Ta ba ƙwarai.
annabi bai yi jam'insa ba. Amma yanzu rubuta Qur'ani yayi mana amfani ko bai mana ba?
Amfani, yayi amfani sosai ma.
Irin wannan su ne sunnatin hasana.
Allahu akbar, tabbas.
Yanzu yace rubuta littattafai da aka yi aka dawwana hadisai da kuma sauran ilimin muka duk biɗa ne.
Biɗa haka.
A zamanin sahabbai malam akwai alari?
Babu.
Akwai Izziya?
Wa ya san ma Iyayen masu shi ma babu su lokaci.
iyayen risala? To kai yanzu da kace kai sunna tsantsa, sunna tsantsa kenan, ahalari da ka koya biɗa ce.
Gaskiya ba.
Sannan Ishimawi da Izziya da risala da Sahihul Bukhari da kake karantawa da su Kitabut Tauhid duk bid'o'i ne.
Malam, ka ce kawai sun kawo abin da yan biɗa za su mana dariya malam.
A'a, to shine na gaya maka wallahi malam, ni ban sa na kasa gane me yake damun mutanen nan. Ga su da ilimi amma sun gagara hararo wannan abu.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Sun gagara hararo wannan abun, sai su zo suna yan biɗa yan biɗa, alhalin su kansu bid'o'in da suka yi sun fa ƙirga.
Fa inna lillahi wa inna.
Ka gani, to problem ɗaya daga cikin babban matsalolin da muke fama da shi kenan.
To Allah ya tsare malam.
Shi yasa malam
sai ga mana hankali har malam ya kai matsayin da a Facebook ake rubuta wai Kabiru Gombe yana shan tutale, yana shan kaza.
Yana ne?
Wai yana shan tutale. Ka san wasu matasan su akwai guluwi. Wani ne wallahi sai da ya rantse ya ce su suka san shan ran ƙwaya da shaye shaye, ya ce wallahi in ba yana sha ba ba zai zo yi wannan abin da ya yola ba, don haka su a wurin su har ga Allah yana sha. Suka ce wa'azin da yake yi ba zayo ne yake ji a jikinsa yake. Malam, matasa ba wallahi wannan abin sai da na nafiya akan sa masallaci. Yace dan Allah wannan kuma ya kamata ya yi haka.
To wallahi malam ai kai ne sauƙi ka gani.
Saboda Allah.
To haifan cewa aka yi dan wuyi ne.
A'udhu billahi. Kai kace ni wallahi na gani ban ga komai ba tukunna.
A ai ban ga komai ba, haifan aka ce wallahi dan ka san yana magana sanyi sanyi.
Eh, ƙwarai da gaske.
To a jangale yake kenan ake nufi.
To ka duba wato shi yasa
eh
in za ka
kuma ka san in ka kalli bakinsa za ka ga bakinsa ya ɗan yi baki baki haka.
Wallahi shi yasa in za ka wa addini, wato adalci addini yana daɗi, rashin adalcin da suka yi ne fa ta jinyo aka dinga musu wannan abu.
Ƙwarai da gaske, to kaga duk akwai irin waɗannan abubuwan.
To Allah ya daga tsarewa, Allah ya daga kiyayewa.
Amin amin. Ni kawai damuwa ta shine gaskiya abin da suke amfani da shi wurin raba izalan bai kai a ce an raba izala a kai ba.
Yawwa, bai kamata ba malam, bai kamata ba.
Ya bai kamata ba, bai kamata wannan abun har ta kai ga raba izala ba. Don a ce iko baya hannunku ko wani abu makamancin wannan, wannan bai kamata a ce kun kai ga har za ku yi ta fitintunu da rigingimu ba.
Yawwa, the last but not the least malam, me fahimtan ka tsakanin da Allah a final solution, kana ganin Balalau ya cancanci iya jagorantar ƙungiyar?
In za mu cire duk wani tunani na cewa mu ɓangaren mu ne, mu yi adalci tsakanin su a yadda ƙasar nan take, yadda ta samu kanta, zai iya ko kana ganin shawari da za a ba shawari a ce ya haƙura ya bar dattawan nan su yi?
Wato maganan gaskiya malam, ka gane?
Na.
Idan ana neman quality na shugabanci, ba za ka haɗa Sheikh Sani Yahaya Jingir da Sheikh Abdullahi Bala Lau ba.
To.
Saboda shugaba, you have to be more like a dictator, kuma ba haka ba. Dole ne ka haɗa halayya guda biyu in dai za ka zama shugaba. Kana sauraron mutane wani lokaci kuma na kana ƙaƙaba musu abin sai sun yi. Saboda su mutane in ka ce za ka bi su, sau da yawa za ka kai ga halaka ne.
Tabbas.
To shi shugaba ya kamata a ce yana da wannan quality ne.
Haka ne.
To inda za ka lura, shi Bala Lau ai bai ma fara shiga cikin al'amuran Izala dumo dumo ba sai da aka haɗe.
Sai da aka haɗe, ƙwarai da gaske, duk a wancan lokacin.
Duk suka biyu ne suke ta abubuwan, shi dai kawai nashi mulkin ne. Amma Sani Yahaya ko haka yake?
Ina wuce nan wai.
Duk inda za a je yana nan, duk abin da za a yi shi ne, komai shi ne, komai shi ne. To kaga wannan ɗaya daga cikin qualities wanda Bala Lau baya da wannan.
Gaskiya bai da shi. Shi wato ni na fahimci suna masa irin shugabancin kamar alfarma suka yi suka bashi, don haka dole ya ba su su yi abin da za su yi.
Yawwa, to ka gani, sannan shi Sani Yahaya inda za ka lura, idan ya ɗauki ra'ayi, in kun yadda in ma ba ku yadda ba, shi dai abin da ya ɗauka.
Abin da ɗauka kenan, tare da haka za a tafi, ƙwarai da gaske.
Haka za a tafi, in ya muku daɗi in ma bai muku daɗi ba, shi dai abin da ya ga ya fi dacewa shi za a yi.
Wato wannan tabbas yana daga cikin abin da ya dunkular da ɓangaren Jos ɗin ya zamto kawai biyayya nan ta yawa, har ake ganin ta yawa, saboda kawai direct ne, forward ever backward never, ya rado Allah ya ji kansa.
Kwarai da gaske malam, kai ka taɓa bani labari fa malam Sani Yahaya ya zo za a tafi wa'azi.
Tabbas.
Ya fito kenan kuma wai ba a gama shirya motoci.
Wannan yaƙini a ma ta faru ƙwarai ƙwarai, har malam Abdul Nasir Abdul Muhi ya ce shi in dai malam ya ce za su yi sammakon zuwa wani guri daga sallan asuba, ya ce wallahi in ya zo akwai wani ɗakin baki a gidan, yana da makullinta, da kansa da ya zo Benue yake gaya mana, ya ce buɗewa yake ya shiga ya kwanta, wani lokaci kafin sallah asuba yake zuwa ya buɗe ya kwanta, don in malam ya zo ya kalle ka ɗakin ko cikin dare yayi wani bako an masa masauki ko waye, dan ya kwankwasa ka tashi kai sallah, in malam ya kwankwasa masa za su fita tare. Ya ce amma in ni sakaci na kwanta a gidana ko makara ne, to malam zai tafi ya bar ni.
To ka gani?
To kaga wannan abun ya is a big point wallahi, dan da kawai sai ya ga malam ya fara tafiya da shi da ina zaka je, ce Nijar.
Yawwa, to ka ji.
Haka aka biyo shi.
Ka gani, aka yi ta ba da haƙuri.
Sai ta bashi haƙuri ƙwarai.
Ka lura idan an zo za a in aka sa za a yi abu ƙarfe 9, to 8:30 za ta samu malam.
Za ka samu malam a wurin watsi, wannan yaƙin tabbas.
Wannan duk yana ɗaya daga cikin qualities na shugabanci wanda ya kamata ka fahimci lallai lallai Sani Yahaya ko da da yanayin wato ilimi wani zai iya cin sa, to shi kuma yana da qualities na shugabancin da ya fi wani.
Haka ne, haka ne, tabbas.
Kaga abinan a manhaji na Ahlus sunna kuma dama abin da ake dubawa kenan.
Allah ya saka da alkhairi, na'am.
Kaga akwai ana duba abinan wato dacewa da sauran abubuwa.
Kwarai da gaske, na gode.
Ka gani, to ni kan a fahimta na, maganan gaskiya babu sentiment.
Haka.
Babu wani maganan son kai ko kuma ɓangaranci.
Haka.
Wallahi duk da na saba da Sani Yahaya abubuwa da yawa.
Na'am.
Na saba da shi a abubuwa da yawa wanda bana bin sa a kansu.
Haka.
Amma kuma na yi imani da Allah cewa shugaba ne, ƙwarai da gaske shugaba ne.
Allahu akbar. Na'am.
Wallahi na tabbata yana da qualities na shugabancin da ni na yadda ya ci gaba da shugabancin Izala har ya mutu.
Allah ya saka ma da alkhairi. Kabin solution malam.
With the differences din, amma kuma ni na yi itirafi da cewa lallai lallai yana da qualities na shugabanci.
To wannan adalci kenan, da ba za ka duba wani matsaloli. Kuma ni akwai wani point guda ɗaya da na ga ake amfani da shi, sai ni a wuri na nake ganin bata yi ba. Misali, wallahi akwai yanayi virtue na lokaci da generation da wani abun ba ta tafiya tare da wani abun. In kai na suka duba magabata ma yanzu misali, Magana da ake akan maganar tsagwaron ilimi na addini, ina da yakinin cewa Malam Sani Yahaya Jingir bai da shi kamar sauran malaman tsakani da Allah. Ko yana da su ma bata bayyana ba, domin galibi abin da yake ko da akan mambari yadda aka faɗa in adalcin za a yi, gashi dai malamin mu ne kuma banda bangaranci ya cewa wasu abubuwan ba suna gudanuwa ba ne a ja a nuna muku shi a ilmance ba a. Amma na ina tabbatar ma cewa idan aka cire shi a position din, duk wanda aka kawo sai ka duba da ilimin nasa, amma kwaba zai maka, ba zai gudanar maka da abin da kake so ba.
Sosai kuwa.
Sai nake ƙara duba cewa misali ai magabatan akan samu wani gashi shine shugaba, amma gudun wasu abubuwa an zo na ilimi sai kaga wai yana janyo wasu, sai in ce to shi ina nasa ilimin? Yanzu misali ana yaban Umar bin Khattab a karatu, ana yaban Abubakar a karatu, amma wai dan me za su yi abu sai kana jin suna wasu sahabbai ne za a ce da zai je yaƙin kaza ko da zai yi kaza sai da ya tara wane da wane ya ce musu ya za a yi kaza. To ni wannan abu na so in ji dan Allah me manufansa ne, shin bai da karatun ne ko kuma akwai wani abu na shugabanci na shi ma a ƙarshen haka?
Eh, wato ka san mene abinan abin da yake faruwa?
A'a, sai ka faɗa.
Wato karatu.
Na'am.
Idan ka yi karatu da gaske, in ka yi karatu da gaske ka yi karatu.
Na'am.
Idan ba ka yi karatu ba, ba ka yi karatu ba.
Kai karatu ba tabbas.
Amma maganan gaskiya malam, karatu baiwa ce.
Allahu akbar. Na'am.
Ka samu littafin Kitabu Tariqil Janna na Shehu Dan Fodiyo.
Na'am.
Yake cewa a da ya zo babin farko shine babi na ilimi.
Na'am.
To da ya yi magana akan ilimi, menene ilimi ne ya kamata ka sani na ilimi, abin da ya shafi a ginin aƙida, mu'amala, ibada, tasawuf, sufanci da sauransu. Da ya gama wannan bayanan can wajen ƙarshe-ƙarshe sai yake cewa wani za ka ga wannan ilimin ya tabbata masa cikin shekaru kaɗan ya sani.
Tabbas.
Ya ce wa akaru kuma mutaraddid sinina kasira. Wani kuma sai ya yi shekara 70 ma sai kaga har yanzu fama yake.
Allahu akbar, wallahi bai wani.
Kaga shi yin karatu daban, baiwan a gane kana da karatu kuma daban. Yanzu Malam Mika'ilu ai karatu.
Ba laifi.
Inda zaka ji yana gaya maka wasu manya-manyan littattafan da shi ya jima shekaru fiye da 20 ma da karanta su.
Amma kuma a fili ne ka zo.
Yanzu Yanzu irin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya.
Na'am.
Shi tun yana mai juzu'i biyu ya karance shi.
Kai.
Tun zamanin da can sosai.
Wai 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 wai.
To ai ta inda zaka gane
Allah ne sai yanzu ka ƙara gaya mun cewa mai ilimi ne, amma wallahi da ina ɗan rena.
Don karatu zaka samu kayi karatu, amma kuma ba lallai ne karatunka ya bayyana cewa kayi karatu ba. Kaga ɗaya?
Allahu akbar kenan, na'am.
Ɗaya na biyu kuma za ka samu kayi karatu, amma ba lallai ne karatunka ya zauna kamar na wane ba.
Okay. Kwarai.
Za ka samu mutum ya yi karatu, amma ko maganan gaskiya shine karatun bai zauna ba.
Na'am.
To kaga duka akwai waɗannan abubuwa ɗin.
Tabbas.
To abin da yake faruwa shine wato Sani Yahaya ba za ka ce masa bai yi karatu ba.
Ɗaya.
Amma kuma yana daga cikin irin waɗanda sun yi karatun ba za ka gane sun yi karatu ba, saboda ba za su iya sarrafa maka ilimin a bakinsu ba.
Okay.
Wannan kuma ba shi kaɗai ba, malamai da yawa suna da wannan matsala.
Allahu akbar. Ta Allah mai bawa.
Kuma a nan Abuja muka tattauna da wani Malam Idris.
Na'am.
Ɗaya daga cikin malamai ne, ɗan boko ne ko malami ne.
Na'am.
Dan surutu ne kuma, dan ni ran da na fara ganin sa ma ban ɗauka malami ba ne. Da muka fara tattaunawa da muka zo ɓangaren karatun kuma sai na ji ashe malami ne.
Na'am.
Kuma ma karatun zaure yayi, dan shi yanzu haka digiri yake da shi a biology da menene.
Wai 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 wai
Da karatun addinin sa na boko ne, ba na zaure ne, ba wai na nizami.
Nizamiya ba, na'am.
Yake cewa ya bani wani comparison da na zo na duba sai na ga maganarsa fa gaskiya ce.
Na'am.
Ya ce wallahi tallahi littattafan Ibn al-Qayyim sun fi na Ibn Taymiyyah tsaruwa da kyau da ilimi.
Allahu akbar. Kai.
Allah kuwa. A lokacin to sai na yi comparing wasu littattafai biyu wanda duka na karanta su.
Na'am.
Kaga littafin Ibn Taymiyyah Al-Furqan na karanta shi.
Na'am.
Tun daga bango har zuwa bango.
Wai wai wai.
Ina jin na masa sauka ma ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba.
Alhamdulillah, na'am.
To sai ya zama a zuwa na Abuja nan ko sati ban yi ba na karanta littafin Ibn al-Qayyim Jala'ul Afham.
Na'am.
Fi fadli salatu wassalam ala khairil anam.
Na'am.
Salatin annabi ne malam Ibn al-Qayyim ya tsaya yayi kace-kace da ita da fawaid da abubuwa da yawa.
Allahu akbar.
Wallahi da na ɗauko sai na yi comparing tsakanin Al-Furqan na Ibn Taymiyyah, Jala'ul Afham na Ibn Qayyim, ga wallahi idan ka kawo littattafan guda biyu za ka ce Ibn Qayyim ya fi shi ilimi.
Allahu akbar.
Wallahi za ka ce Ibn Qayyim ya fi Ibn Taymiyyah ilimi.
Kuma gashi ɗaya ɗalibi ne, ɗaya malami.
Amma zahirin maganan haka ne?
Ina, ba zahiri magana haka ba ne, ba
Zahirin maganan ba haka ba ne. Ka ɗauki ɗan Fodiyo, ka ɗauki Abdullahi bin Fodio.
Na'am. Gaskiya ba ga Abdullahi Gwandu kamar ya fi shi karatu gaskiya.
Amma kuma a yi karatu.
Kuma ni wannan ta mamaki dan sarrafa larabcin ma da ake ta yabansa, ana yaba larabin mutane yamma da ba a dan Fodiyo wannan yabon a ɓangaren karatu.
Ina, ba a wa ɗan Fodiyo wannan yabon, saboda ɗan Fodiyon ka ga littattafansa za ka ga wasu ma wani iri ai.
Haka ne. Wallahi wani lokaci sai ka
Amma in ka littattafan Abdullahi ka ga yadda ake sarrafa magana da yadda ake ajiye ta, ai za ka san cewa lallai fa haka ne.
Ni wallahi wani lokaci har ina zargin shugabancin, kamar shugabancin ma yana hana su samun natsuwan karatu.
Kace?
Wallahi wani lokaci zargin shugabancin nake, kamar ganin shugabancin ma takan hana bayyanuwan karatun mutum, galibi wanda abubuwansa shugabanci sun fi yawa akan yada iliminsa, sai kaga abubuwan iliminsa baya bayyana.
A wannan kan tabbas haka ne ai. In ka ɗauko tun daga zamanin sahabbai abin da ya faru kenan.
Okay.
Dukkan al'ummar musulmi sun yi ittifaki cewa su Abubakar da Umar da waye ai sun fi kowa ilimi.
Allahu akbar. To amma shugabanci
Amma kuma kaga baka ganin maganganun su, baka ganin hadisan su, baka ganin waye, saboda suna kan al'amarin shugabanci ne.
Inna lillahi, lallai gaskiya haba.
Kaga ba lokacin da za su tsaya su abubuwan da damar da su Ibn Abbas suke da shi, su ba su da wannan.
Su ba su da wannan, tabbas haka ne.
Har yanzu haka abin yake.
Allah ya saka da alkhairi.
Akwai wata magana da ka taɓa gaya mini malam, har yau ban manta ta ba.
Akarama kallahu, kai kana da retentive memory ba. Na'am.
Da ka shiga ran da ka fara shiga samina na Izala wanda aka yi a masallaci na ɗaya.
Eh, sosai.
Da baba ya baka receipt ɗin ka je ka shiga.
In na je na shiga ƙwarai.
Da ka fito sai ka ce min lalle lalle ka san ka yanzu yau ka tabbatar da cewa malaman Izala suna da ilimi, bincike ne kawai ba sa yi.
Allah ya saka ma da alkhairi, wallahi haka ne, na gano wannan tabbas.
Saboda yadda ka ji yadda aka ba da ilimi a wannan samina.
Kwarai da gaske, tabbas ya kai.
Ka ce dama samina sai mutum ya je ya yi bincike, ya yi tattare.
Yawwa, kafin nan.
Yawwa, to dama mu abin da muka rasa kenan a malaman Izala.
Bincike ne gaskiya ba.
Kuma malam barin baka wani sirri guda ɗaya.
Na'am.
Na faɗi kuma shi ma wannan malam Idris ɗin ya tabbatar min da wannan magana.
Na'am.
Wallahi tallahi malam, akwai 'yan binciken dare ɗaya.
Kai.
Akwai kuma wanda sun yi karatu da gaske.
Na'am.
Mutum ne za ka ji ya zo ya ma wa'azi, sai ka ɗauka duk duniya ya fi kowa ilimi.
Kwarai da gaske.
Alhalin jiya da daddare ne duk ya tattaro abubuwan ya haɗa ya zo ya gaya maka.
Sosai ma kuwa.
To yanzu za ka haɗa shi da wanda shi kuma dama ya riga ya karanta abun ne tun shekaru aru-aru.
Ba za su haɗu ba, ba za su haɗu ba.
Amma kuma abin da ya bayyana maka na zahiri za ka ɗauka shi yanzu wannan ya fi wancan.
Ya fi wancan, ƙwarai da gaske, haka ne yana faruwa sosai.
Abin da yake faruwa mana kenan yanzu, mutum in yake yi binciken dare ɗaya sai ka ji an zo ana ai malami ne, ai babban malami.
Tabbas wallahi malami.
Har na ba su wani labari a lokacin, suka ce mun tabbas labari na haka ne.
Na'am.
Na karanta littafin Nihayatul Alam na Muhammadu Al-Arifi.
Na'am.
Wanda ya yi littafin akan asharatu sa'a.
Na'am.
Ya jero su kusan 110 nawa ne ko da 60 da wani abu ne, na manta, sun haura. Wanda yana bakin ne da ayoyi ko hadisai ko kuma asar na sahabbai ko kuma abin da ya faru.
To ranar lokacin da na samu littafin, na dage sai da na karance shi bango zuwa bango.
Masha Allah.
Sannan na dage dai ta yadda duk lokacin na samu spare time sai nake karantawa, da ke na san ba nawa bane, kuma na san samun su zai wahala.
Zai wahala ƙwarai na.
To wallahi malam, ko sati 2 ban yi da karanta littafin ba. Kawai sai na zo na ji wani wa'azin Kabiru Gombe, kawai sai na ji littafin kawai yake kawowa.
Allahu akbar, kai.
Yadda aka jera littafin haka shi ma ya jera wa'azinsa.
Kai.
Yanda aka yi magana akan ayoyi da hadisan littafin, shi ma haka ya yi magana.
Wai ƙwaƙwalwa.
Da kai har adadi har waye har komi da komi na ji kawai irin na wancan ne kawai direct. Sai dai bai ba wa ilimi amananta ba, don bai ce ga sunan littafin ba.
Ka ji matsalan kuma kenan.
Ni ma Allah ya taimake ni na karanta a bai wuce sati da karantawa bane, shi yasa har na gane.
Kai.
Har na gane cewa wannan littafin ya yi amfani da shi ya yi wannan wa'azin. To yanzu kai idan ka ji wannan sai ka ce Kabiru Gombe karatu, Kabiru Gombe ilimi.
Wallahi malam.
Alhalin jiya da daddare ne ya yi nazarin littafin ya zo ya muku magana a kan.
Wato haka gaskiya yana faruwa sosai malam.
To haka na faruwa sosai ma, da yawa ma kuwa.
Gaskiya Allah ya saka da khair. Ni fa lecture guda kamun gobe ma ka hutar da ni zuwa lecture ke.
Haka da Allah ka bari.
To gobe da ba abin da muke da sun ma kusan malaman wai a wannan visiting lecturer ne, wannan waye, wasu ma ba zo bai waye.
Ok, Allah sarki.
Wallahi na gode, jazakumullahu khair. Na hana malam bacci yau.
Amina iyaka. A ai ni wato tun da na zo nan garin na dai yi bacci na kwana 2 farko zuwa kwana 3. Amma ai har yau ɗin nan da ke abubuwa ba su daidaita ba. Yau ne ma na gaya ma na kwanta da wuri fa, ƙarfe 10 ne na kwanta ko ƙarfe 11.
Kai.
Amma da ai sai in kai ƙarfe 2 ban yi bacci ba.
Kai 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 kai.
Kuma idan na tashi sallan asuba kuma ba komawa sai wani ƙarfe 2.
Kai.
Allah ta ai yau na samu bacci ma kafin ka kira ni ai.
Wai wai wai.
Wani lokaci har lokacin da ka kira ni ban yi bacci ba kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi gaskiya.
Wallahi Zan Allah abu ne in ka sa abu a gaban ka ko ka sa a
Tabbas haka ne.